Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau na kawo mana wani application ne wanda za ka yi amfani da shi ka ɗauki rubutun da ka rubuta da hannunka a matsayin ka mai da shi PDF. Wato misali kana da handout ne ko kuma kana da wasu rubututtuka da ka rubuta ba ka son su ɓata, so za ka iya mai da wannan rubutun ya koma PDF da wannan application ɗin. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je mu nuna mana wannan application ɗin, saboda application ɗin yana da matuƙar mahimmanci sosai gaskiya, musamman ga 'yan makaranta ko kuma duk wani mai wasu rubutu dai haka wanda ka san rayuwa yana da kyau a ce dole ne ma mutum yana da wasu rubututtukansa na musamman wanda suke a matsayin ajiya ne ko kuma sirri rubutu dai masu amfani. So ya kamata ka sauke wannan application ɗin domin ka yi wa ka mai da rubutun PDF ka ajiye su a inda ba za ka rasa su ba duk daɗewa. So amma kafin mu ce kai tsaye, ina tunatarwa in wannan shine farkon zuwanka ko kuma in ka manta baka danna mun alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, da fari zan ajiye link na wannan application din a description na bidiyon nan. Misali idan ka shiga cikin YouTube kamar haka kai tsaye, yanzu bari mu ba da misali saboda da yawa da mutane so da yawa suna tambaya na description ɗin nan, wasu in na ce abu yana description ba sa ganewa. So kamar haka yanzu misali ka shigo cikin channel ɗinmu kamar haka, sai ka buɗe wannan bidiyo haka kana kallo.
Barkanmu da sake.
Ok, to idan muka ce link yana description, nan zaka taɓa kan sunan wannan bidiyo da kake kallo. Daga nan gefe za ka kalli ɗan alaman arrow ma ya kasa. Kai tsaye in ka taɓa, so za ka kalli cewar a nan ne description, za ga duk wasu abubuwa da suke description a nan za ka iya samun su. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je mu shiga link ɗinmu domin mu je mu sauke wannan application ɗin. Already ma mun riga da mun sauke shi domin mu nuna muku shi. Ok, kai tsaye kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, gashi nan sunan shi Scan to PDF, PDF Scanner app. Ok, bayan ka shiga ciki zai nuna ma install, sai ka danna install. Bayan ka yi install ya gama download, zai nuna maka open kamar haka. Kai tsaye sai ka danna akan open. Ok, kana danna open, application ɗin zai buɗe. Yanzu ni bari na fito na shiga ta nan. Ok, wannan shine application ɗin, gashi nan na riga da na yi downloading ɗinsa. Kai tsaye zan buɗe shi kamar haka. Ok, yana buɗewa kamar haka, sai ka danna continue, ka ƙara danna continue, zai ƙara zuwa nan ma ka ƙara danna continue. Ok, zai nemi dama, sai ka danna allow. Ok, sai ka taɓa tap to scan ɗin nan, wato kan kyamarar nan, sai ka ƙara danna allow. Ok, bayan ka shiga cikin kyamara kamar yadda kuke gani, ok, bari za ku ga abin da muke nufi. Yanzu misali ga wayannan rubututtukan, so kai sai misali bari ku gani. Ok, bayan ka zo kamar haka, sai ka danna filin ɗaukan hoto. Ok, yanzu misali ka ɗauka, sai ka ƙara buɗe wani shafi. Misali ga nan ma sai ka ɗauka. Ok, misali ga nan ma har yanzu dai bai ƙare ba. Ok, idan kana da rubutu da yawa waɗanda kake son ka yi saving ɗinsu, kai tsaye za ka iya ɗaukan hotuna da dama. Yanzu bari mu ƙara ɗaukan wani ma, bari mu ɗauki ko da nan ne. Ok, to yanzu aƙalla mun ɗauki guda huɗu, bari mu taƙaita a haka, za mu ba da misali da su. Ok, kai tsaye daga nan za ka kalli inda aka rubuta, inda aka ɗan yi alaman arrow, sai ka danna akan arrow. Kana dannawa zai zo nan, zai nuna maka yana kan auto crop ɗin nan, wato za ka yanka ne misali gefe-gefe ya ɗan fifito, yana da kyau ka gyaggyara sosai, ka danna ok. Ok, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka seta iya yanda kake da buƙata. Ok, yanzu misali kana setawa kamar haka, kana setawa kamar haka. Yanzu yawwa na bar shi a haka, sai ka danna next. Kana danna next, sai ka zo nan ma za ka seta shi iya yanda kake so, misali kamar haka. Ok, sai ka ƙara danna next, zai kawo ma peji na gaba.
Ok, shi ma gashi nan, bari ku ga. Yauwa, gashi nan shi ma na seta, sai in danna next, sai kuma na ƙarshe, daman guda huɗu ne. Ok, so wannan ma na gama seta shi, sai in danna next. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan yana processing, 1 to 4. Yanzu ya irga 2, ya gama biyu, ya gama uku, saura ɗaya na ƙarshe. So gashi nan ya gama na ƙarshen ma. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine fefofin da muka ɗauka. So yanzu kai sai kana so za ka iya canja masa colour. Yanzu misali kamar haka, ko kuma kamar haka, ko kuma dai kamar haka. So yanzu kai sai bari mu zaɓi yadda za mu bar shi. Ok, bari mu bar shi a wannan kalan. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta done, gashi nan a nan gefen done, sai ka danna a kan shi. Nan ma kuma zai ƙara yin processing. Ok, gashi nan ya gama. So kai sai kamar yadda kuke gani, ka haɗa PDF da, ok, daga nan ƙasa idan ka kula za ka kalli inda aka rubuta save to local ɗin nan. So kai sai idan kana son kai saving nashi a kan memory ka kenan ko kuma a kan wayarka, sai ka danna a kai kamar haka. Kana dannawa, gashi nan zai irga zuwa 100. Yauwa, yanzu haka ya gama saving. Ok, yanzu bayan ya gama saving ɗin nan, akwai dai sauran abubuwa a nan, gashi nan watermark, akwai signature, akwai kuma da dai sauransu. Amma bari mu fara shiga cikin wannan file manager mu, mu nuna muku yadda abun yayi saving, sai kuma mu ƙara dawowa mu nuna muku wasu abubuwa. Yanzu kai sai zan fita, sai na je na nemo file manager na. Ok, bayan ka zo ga file manager ka, sai ka zo inda aka rubuta documents. So kai tsaye gashi nan shine a nan farko, gashi nan. So kai tsaye zaka danna a kan shi. Kana dannawa zai buɗe maka wannan document ɗin. Yauwa, kana buɗewa gashi nan ya zo a PDF. So yanzu ka gani, misali za ka iya mai da shi kamar littafi ma in kana so. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine abun da muka yi saving ɗin. Gashi nan ya zo a document ba tare da a PDF kai, ba tare da kuma mun yi amfani da wasu application masu yawa ba. So yanzu ta wannan hanyar za ka iya yin, ka haɗa PDF ɗinka kamar littafinka haka. Misali kana da littafi a rubuce, za ka iya mai da shi PDF ya zamana yana cikin wayarka. A duk sanda kake da buƙatansa kawai za ka buɗe ka karanta, in na karantawa ne da dai sauran abubuwa. So yanzu bari mu ƙara komawa cikin wannan gurin kuma domin mu nuna muku wasu abubuwa. So yanzu misali idan kana son ka sa masa alamar watermark, kaman ka rubuta sunanka haka, ko kuma sunan kamfaninka, ko kuma sunan wani abu dai haka wanda kake son duk inda wannan PDF ɗin ya je idan aka kalla za a sani daga gurinka ne. Yanzu misali kamar ni, sunan channel ɗina Malmana Tech TV. So yanzu ina so zan saka wannan sunan ta yadda duk inda wannan PDF ɗin ya je idan aka buɗe za a san, za a gane cewar daga ni yake. So idan za ka yi wannan abun, kai sai za ka danna inda aka rubuta watermark ɗin nan. Yawwa, wannan fiskan shine zai kawo ma bayan ka shiga alaman watermark. Nan ɗin nan za ka rubuta sunan da kake so. Yanzu misali bari na rubuta Malmana, sai kuma na sa, ok, bari na rubuta da ƙananan baki, misali Malmana, sai kuma na sa Tech, sai na sa TV a ƙarshe. Ok, wannan shine watermark ɗin da nake son ya fita. Ga nan kuma filling size ɗin nan za ka saita girman rubutun ne. Yanzu misali bari na bar shi a 20. Ok, bayan na bar shi a 20, daga nan ƙasa. Ok, gashi nan. Yanzu wannan na saita shi a daidai yanda nake so, a ƙananan rubutu kenan. So wannan kuma kaman alaman yadda zai bayyano, misali kaman kalan shi. Yanzu in kana son yayi haka, zai ɗan fito kaɗan kaɗan ne in ka mai da shi kaɗan. So yanzu bari na saita shi a, bari na bar shi a 70 haka. So zai nuna amma ba zai bayyano sosai ba. Bayan ka gama saitawa, sai ka danna nan inda aka yi alaman good ɗin nan, kai sai za ka danna akan good ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine abun da nake nufi. Ok, ana kira na ne a waya, so amma ba zan damu da shi ba. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan, kuna gani Malmana Tech TV, gashi nan alaman rubutun ya fito. Yanzu sai kuma a ce wannan kalan ya zo daidai da background ɗin, kana son ka canja colour. Yanzu bari na mai da shi ko kaman ja haka. Yauwa, kun gani ko? Gashi nan ya fi fito, ya fi fito yanda ya kamata. So yanzu misali sai kana ganin wannan Rubutun ya bayyano da yawa, ya haska da yawa. So sai ka zo nan sai ka rage shi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi kamar ya koma can baya baya. So wannan kenan. Bayan ka gama saita shi kamar haka, sai ka danna alaman done. Ok, bayan ka danna done, zai processing ne ya wuce. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu wannan abun ya hau ya zauna daidai. Sai kuma abu na gaba da za mu nuna muku shine, misali sai kake son zaka saka signature ka akan wannan documents ɗinka da kai, kana son zaka saka alaman signature ka a sama ko a ƙasa ko a wani guri. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta signature, sai ka danna a kai. Ok, kana dannawa zai kawo ka wannan gurin. Bayan ya kawo ka wannan gurin farin fiskan, sai ka rubuta signature ka akan screen ɗin wayarka. Yanzu misali bari ku gani. Yanzu misali bari na ɗan yi alama kamar haka. Ok, yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan. Misali a ce na yi signature, sai na danna alaman done. Bayan ka danna done, zai kawo maka signature ka nan. Za ka iya rage shi kuma za ka iya kara masa girma, sai ka ajiye shi a inda kake so. So yanzu bari na ajiye shi a nan ƙasa kamar haka. Ok, yawwa, to bayan na ajiye shi, ok, bayan ka saka signature ka, kai sai ka danna inda aka rubuta share ɗin nan. Ok, bayan ya zo nan, za ka kalli inda aka rubuta export to PDF. So kai sai ka yi exporting nashi, ko kuma ka zo nan inda aka rubuta save to local ɗin nan. Duk inda ka shiga za ka iya yin saving nashi. Yanzu bari na shiga inda aka rubuta export ɗin nan, original, sai na danna OK. Ok, kamar yadda kuke gani, yanzu kai sai na riga da na yi saving nashi. So yanzu bari na koma mu je file manager domin mu je mu kalli wannan wanda muka yi na baya bayan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, shi zai kasance a sama. So sai na buɗe shi kamar haka. Na buɗe shi. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan kuna gani, gashi nan signature gashi nan ya zauna. Sannan kuma wannan alaman watermark ɗin da muka sa shi ma gashi nan ya zauna. So ta wannan hanyar ne zaka iya haɗa littafinka, ka haɗa littafi mai kyau yadda zaka iya ajiye shi zuwa nan gaba, zaka iya yin amfani da shi. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka ko kuma in ka manta daman baka danna man alaman subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora, YouTube za su sanar da kai kai tsaye. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka taimaka ka danna masa alamar like. Na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.